La ilaha illa alayka salatu llahi summa salamuhu wa alin wa sabin hubbuhum khairu mubtarad. اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا. اللهم صل على سيدنا محمد قهلا مرضيا. اللهم صل على سيدنا محمد منذ كان في المهد سبيا. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da zagoyowar a ranar Juma'a wanda muke gabatar da karatu a cikinta. Alhamdulillah, muna gode wa Allah. Allah ya ka ɗauki 10,000. A yau za mu yi bayani wasu kwanaki masu falala, masu girma da ya fuskanto mu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Shi Ubangiji shi zai halicci abin da ya ga dama, abin da ya so, kuma a ciki ya zabi abin da yake so ya girmama kuma. Ai ba bribing aka bashi ba ya girmama ɗan adam. Shi ya so, shi ya ga dama. An fahimci zancen ko? In ya ga dama sai ya girmama alade ya ce shi ne mafi girma. Kuma dole ka yadda. Ka fahimci zancen ba? Shi Allah subhanahu wa ta'ala, fa khalaqa Allah ta'ala al-mala'ikata. Allah ya halicci mala'iku. Faktara minha Jibrilu. Da Allah ya halicci mala'iku sai ya zabi Jibrilu ya ce shi ne mai girma a cikinsu. To akwai abin da za ka yi? Yawwa. Liyakuna afdaluha, saboda ya zamanto shine mafificinsu. Wa halaqallahu ta'ala bashar, sai Allah ya halicci ‘ya'yan Adamu. Fakhtara al-anbiya'u liyakunu hum afdalahum, sai ya zabi annabawa a ciki, su ne mafifici a cikinsu. An fahimci zancen? Yanzu misali, akwai abin da za ka yi? Shi ya halicce ka da ka yi sa'a ma da aka halicce ka ɗan adam ɗin. Wallahi tallahi, da ya Allah ya ga dama sai halicce ka kare. Eh, kai ta wow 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 wow. Kawai zancen ba, to ina ruwan Allah? Yawwa, to ka yi sa'a ma da aka halicce ka ɗan adam mai karamci. To amma a ciki sai Allah ya zabi annabawa 124,000. A cikinsu ɗin fa bai bar su ba fa. Sai ya sake zabo manzanni 313. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Kamar zancen ko? Su din an bar su? A'a, ba a bar su ba. Su ma sai Allah ya sake zaba ulul azmi minar rusuli. Wa minka wa min Nuhin wa Ibrahimu wa Musa da Isa dan Maryamu. Su biyar. An zo wajen. Ya bar su? Bai bar su ba. A cikin biyar ɗin sai aka zabi wa minka ya Muhammad. Shi ne shugaban halitta kaf. Fa afdalu khalqi illahi turran Muhammadun wa akramuhum nafsan wa sihiran wa mahatida. A can gaba sai ya ce wa afdalu mawjudin rasuli Muhammadun wa zalika abdun falyukhalifu abisu. Shine kankar kankar in an zo wajensa to an zo mukura, an rufe ƙofa, girma ya kare, babba dan babba, Muhammadu Rasulullahi. Shine khairu khalqillahi, shine fiyayen halitta na Ubangiji. In dai halitta ne to annabi yana gaba da shi. Ba mun ji daɗi ba.
Waqtara Allah ta'ala shuhur, sai Allah ya zaɓi watanni. Faktara min ha Ramadana, sai ya zaɓi a cikin wata Ramadana. Liyakunu huwa afdaluha, saboda ya zamanto mafifici a cikinsa aka saukar da Alkur'ani, a cikinsa kaza da kaza da kaza. Wa halaka Allah ta'ala ayyamu, sai Allah ya halicci kuma ranaku. Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis. Ko ba haka ba? A cikin kuma ya sake zaba. Wa halaka Allah ta'ala ayyam faja'ala hadha al-yawma wa ma ba'dahu min ayyami hiya afdaluha. Sai ya zabi wayannan kwanaki da yake fuskanto mu, shine mafificin kwanakin duk duniya gaba ɗaya. An fahimci zancen? Fafil hadis rawahu al-Bazzaru an Jabir radiyallahu ta'ala anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala afdalu ayyami inda Allahi ayyamul ashr. Mafificin kwanaki a wajen Allah shine wayannan kwanaki guda 10 nan. Kwanaki guda 10 da yanzu Allah ya sa muka fuskanto shi, nan da kwanaki kaɗan za mu shiga cikinta. To duk duniya ba kwanakin da Allah yake so kamar wannan kwanakin. Kaga ku ai ya kamata mu sai mu yi jawabi a nan. Ko baka fahimci zancen ba? Wa fil hadis Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhuma allazi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ma min ayyamin amalu salih fihinna ahabbu ila Allah ta'ala min ashri zilhijja. Al-amalu salih umuman min zikrillahi ta'ala aw sadaqatin alal fuqara'i wal masakin aw birri lil walidaini aw silatil arham aw salatin aw siyamin aw qiyamin aw jihadin aw hajjin aw umratin ila gairi zalika min anwa'ihi. Wato kaf inda ya sunan abin aiki ne za a yi, bauta ne za a yi wa Allah. Ba lokacin da Allah yake so a bauta masa, a yi aikin alkhairi kamar a cikin wayannan kwanaki 10. To ‘yan uwa, sai a ɗaure da mara, sai a ɗaure dan sai ko ake cewa ko? Yawwa, saboda haka manzon Allah ya ce, hadisin da Buhari da Muslim ya, in aka ce Buhari da Muslim ya fito da hadisi, to shi ake cewa muttafaqun alaihi. To Buhari da Muslim sun rawaice hadisin, ma'ana sun yi tarayya akan hadisin, dukkan su sun rawaice hadisin. Manzon Allah ya ce ma min ayyamin, babu wata rana a cikin ranakun duk duniya amalu salifi hinna ahabbu ila Allah ta'ala min ashri zulhijja. Babu wata rana da Allah yake so a yi sallah, a yi azumi, a yi zakka, a yi haji, a yi aikin alkhairi, a yi zikiri, a yi salatin annabi, a yi hailala. Babu ranan da Allah yake so a yi ayyuka kamar a cikin wayannan kwanaki 10. Allah ya fi so a bauta masa a cikin wayannan kwanaki 10 fiye da sauran kwanakin duniya. Allah yana so a yi sallah a cikin wayannan kwanaki 10 fiye da saurakin kwanakin duniya. Allah yana so a yi azumi fiye da sauran kwanaki na duniya. Allah yana so a fitar da zakka, a yi sadaka, a kyautata, a yi ihsani a cikin wayannan kwanaki 10 fiye da sauran kwanakin duk duniya. Allah yana so a yi aikin hajji a cikin wannan kwanaki guda 10, balle ma a sauran watanni ma ba zai yiwu ba. An fahimci zancen? To shine da Allah manzo Allah ya ce amalu salih, kyawawan ayyuka umuman gama gari gaba ɗayansu ne, ba a ware komai ba. In dai aikin za ka yi ka burge Allah, in dai za ka yi aikin da Allah yake so, to umum gaba ɗayansu, musamman zikirullahi ta'ala, ambatan Allah. La ilaha illa jahilci ne. Amma zan ce ko? A'a, menene? Wai sai mufti mutu ce ba a so a yi zikiri a ɗaga murya. To kaji kar ka ji aikin hajji ta da koroya da ka fahimci zai ce ko? Eh, kar ka ji aikin hajji. To in ka ji aikin hajji dole ka ɗaga murya, kai labbaika Allahumma labbaika. To kai kuma a akidarka ba a ɗaga murya a wajen zikiri. Zikiri ne. Ka bai zan can ko? Shi fa yana karyata kansa ba, bai kamata ma ana kiran sallah a masallacinsa ba.
To dan ladan sai ya kure muryarsa. Ko ba ka fahimci zance ba? Kuma kiran sallah ma zikiri ne. Ka fahimci zancen ko? To kun sa abin da manzo Allah ya ce? A aikin hajji wanda ya fi kowa ɗaga murya har muryansa ya ɓata, to ya fi kowa lada. Wanda ya yi zikiri ya ɗaga murya ya rangada ya rangada har muryar suka toshe, to ya fi kowa lada. Kuma ga Abu Huraira da Ibn Umar, in goman Zulhijjan nan in suka kama har kasuwa suke shiga suna ɗaga murya suna zikiri, 'yan kasuwa kuma su amsa musu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Za su ɗaga murya. Waye? Abu Huraira. Kaga shi ma ɗan bidi'a ne. Waye? Ibnu Umar. Suna ɗaga murya. Kuma a ina? A kasuwa. Mutanen kasuwan kuma su ɗauka su amsa. An fahimci zancen ko? Ko sadaka za ka yi, to a wannan kwanaki 10 ya fi lada. Saboda haka ka tanadi sadakan da za ka yi a cikin wayannan kwanaki 10 ya fi lada, ya fi ka yi a watan Ramadana. An fahimci zancen ko? Ka bai wa talakawa da miskinai. Awu birrin lil walidaini, in ma kana so ka kyautata wa iyaye ne, to ka kyautata musu a cikin wannan kwanaki 10. Aw sillatil lil arhami, ko kuma in kana so ka sada zumunci, to ka yi shi a cikin wannan kwanaki 10. Waye ne baka ziyarta ba? Ina ne baka je ba? Iyayenka kwana nawa baka ziyarce su ba? Ƴan uwa, to ka shirya bulaguro ka je ka yi ziyarce su ka dawo. Aw salatin, ko kuma in kana so ka yi nafilfilu, to ka yi su a cikin wannan kwanaki 10. Aw siyamin, ko kuma azumi, to ka yawaita su a cikin wannan kwanaki 10. Au kiyamin, ko kuma sayuwan dare, to ka yawaita shi a cikin wannan. Au jihadi, in ma jihadi zaka yi, to ka yi shi a cikin wannan. Au hajjin, ko kuma aikin hajji. Au umratin, ko kuma aikin umra. Ila gairi zalika min anwa'ihi, daga wasu da wasu ire-iren ayyukan alkhairi irin wayannan daga nau'i na bauta. Kala ma min ayyamin, manzo Allah ya ce babu wata rana a cikin ranakun duk duniya al'amalu salih fihinna ahabbu ila Allah ta'ala min ashri zilhijjati, kamar wannan kwanaki 10 na watan Zilhijja. Kala sahaba, sai sahabbai suka ce ya Rasulallahi, walal jihadu fi sabilillahi, ko da jihadi saboda Allah bai kai wannan kwanaki 10 ba. Jihadi shine kankan aiki mafi girma bayan ka shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, manzan Allah bawansa ne, manzansa ne, to ba aiki mai girma kamar jihadi. Ba sai da aka yi jihadi ba aka tabbatar da sallah. Kamar zancen ko ba kamar zancen ba? Ai sai da aka jihadi aka tabbatar da musulunci, sannan sallah ta samu gurbi, sannan zakka ta samu gurbi, sannan azumi ya samu gurbi, sannan hajjin ta samu gurbi. Ko ba ka zancen nan ba? Manzo Allah ba ya zo ba a Hudaybiya aka dakatar da shi, aka ce masa ba zai shiga ba, ko ba haka ba? To saboda haka duk wayannan me ya tabbatar da su jihadi ne. Yawwa. Wa kad kana mutaqarriran indahum, wannan abu ne wanda yake a tabbace a wajen sahabbai, kama huwa mutaqarrirun indana, kamar yadda a tabbace yake a wajenmu, annal jihad huwa zirwatu sanamul islam. Wannan ita ce kololuwa aikin daraja, aikin mafi girma, to ita ce jihadi. Wa annahu ma taqarraba abdun ila Allah ta'ala ba'da talaffazuhu bi shahadataini bi afdali min an yataqarraba ila Allah ta'ala bi iraqati dammi fi sabilillah. Bayan ya furta kalmar shahada, to ba aiki mai girma a wajen musulmi kamar shahada. Qala sahabat, sahabbai suka ce ya rasulullahi, wala jihadu fi sabilillah, yanzu ko da jihadi saboda Allah bai kai wannan kwanaki 10 ba? To ga amsa daga bakin Muhammadu Rasulullahi. Sai manzo Allah ce wala jihadu fi sabilillahi, ko da jihadi saboda Allah bai kai wannan kwanaki guda 10 ba.
Yani anna amala salih fi hadhihi al-ayyami la ya'dilu hatta law kharaja al-insanu mujahidan. Wayannan kwanaki guda 10 ba a daidaita shi da komai, hatta ko da mutum zai zare takobinsa ya fita jihadi. Fa ayyamu zalikal Mujahid, wayannan kwanakin sun fi wanda zai fito jihadi falala a wajen Allah. Hiya aqallu ajran. Ita ladan wanda ya fita aikin haji a jihadi shine mafi ƙarancin lada akan wanda zai bauta wa Allah a cikin wayannan kwanaki guda 10. Summa ishtarata an-nabi sallallahu alaihi wasallam shartan wastasna halat faqala sallallahu alaihi wasallam wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, kharaja bi nafsihi wa malihi. Ai sai mutum ƙwaya ɗaya, sai aka yi istithna'i, aka ce banda mutum ɗaya, shi kaɗai ne ya fi wayannan kwanaki guda 10. Waye? Wanda ya fita da kansa jihadi kuma bai bar komai ba, ya ɗauki duk dukiyarsa, dukiyar suka kare a filin daga, shi ma aka kashe shi a filin daga. To wayannan mutane guda biyu, wannan mutum ƙwaya ɗaya shine ya fi wayannan kwanaki guda 10. An fahimci an zancen? Saboda haka a dalla haza ala anna afdalu hazil ashri huwa afdalu min at-ta'abbudi fi ayyami Ramadan. Wayannan kwanaki guda 10 sun fi ka bauta wa Allah a cikin watan Ramadana. La fi layalihi, fa inna layali ramadana afdalu min layali al-ashri. Wannan shine inda aka samu saɓani a wajen wasu malamai. Wasu malamai suka ce daren watan Ramadana ya fi wannan kwanaki guda 10 falala, ma'ana dararrakin watan Ramadana. Shi wannan kuma ranan daga fitowar rana zuwa faɗuwa na 10 nan to ya fi na watan Ramadana. Lakin ayyamul ashri ma ba'da salatil fajri ila al-ghurubi hiya afdalu min ayyamin Ramadan. Kun ji zancen ko? Ita ce mafifici akan watan Ramadana, daga fitowar rana har zuwa faduwar rana, to wannan ita ce mafifici lada akan Ramadan. Bal hiya afdalu min jami'il ayyamil am, bari dai shine mafifici daga dukkanin ranakun duk duniya. Lama taqaddama fi hadisil Jabir radiyallahu ta'ala anhu. Qala Imamu Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala lamma takallama fi fiqhil hadisi Ibn Abbas, lokacin da Ibn Hajar yake magana a cikin fikihu na wannan hadisin da manzo Allah ya ce ma min ayyamin amalu salifihinna ahabbu ila Allah min ashri zilhijja, qala Imamu Ibn Hajar wa zalika li ijtima'ir ru'usul ibadat aw qala ummahatul ibadat fi hadhihi al-ashr. Ibn Hajar ya ce abin da yasa manzo Allah ya ce ma min ayyamin amalu salifihinna ahabbu ila Allah, babu wata rana a cikin ranakun duk duniya da Allah yake so a bauta masa kamar wayannan kwanaki 10 na watan Zulhijja. Dalili, ummahat na ibadoji kaf sun hadu a cikinta. Sallah, azumi, zaka, hajji duk sun hadu a cikin wayannan kwanaki 10. Amma a Ramadan bata hadu ba. A wani wata ba za ka iya kai aikin hajji ba. Yanzu misali a Ramadan ai za ka yi sallah, za ka yi azumi, za ka fidda zakka. Amma za ka ce tun da ka zo Ramadan zuwa Saudiya bari ka hada da hajji, ka yi hajji din ka je a cikin watan Ramadan, ka je Arafa, ka je Mina, zai yiwu ne? Ba zai yiwu ba, saboda watan hajjin bai yi ba. Amma zan ce ko to shi yasa malamai suka ce shi yasa manzon Allah ya ce wayannan kwanakin sun fi kwanakin duk duniya, hatta na Ramadan yana ciki. Saboda a Ramadan ba zai yiwu kai aikin hajji ba. Amma ita wannan kwanaki 10 za ka iya kai sallah a cikinta, ka yi azumi a cikinta, ka yi zakka a cikinta, kuma ka sauke hajji a cikinta. Wannan shine fikihu na a hadisin nan da Ibn Hajar Ya tauna ya fito da zance ce dalilin da ya sa ya zamanto fiyayye kenan, inji Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari. Su waye ne suke surutu? Fa innahu yajtami'u fiha as-sadaqa wa yajtami'u fiha as-sala wa yajtami'u fiha al-hajj wa yajtami'u fiha as-sawm, wa hazihi arba'atun yastati'u an ya'maluha al-insanu halal hazihi al-ashr. Mutum zai iya yayi sallah, mutum zai iya yayi zakka, mutum zai iya yayi azumi, mutum zai iya yayi aikin hajji. Wayannan guda hudun duka zai yi mutum ya gabatar da su a cikin kwanaki guda 10 nan. Amma fin Ramadan, amma a cikin watan Ramadana, fa innahu yastati'u an ya'mala sala. A watan Ramadan mutum zai iya yayi sallah, wa zakka zai iya ba da zakka, wa siyam zai yi azumi, lakinnahu la yastati'u an ya'mala al-hajj fi Ramadan. Sai dai shi ba zai iya ya aikata aikin hajji a cikin watan Ramadan ba. Wa kazalika kullu ghairi zalika fi ghairihi min al-ayyami allati laha fadlun. Haka duk wasu watanni ma din ba wani wanda ya isa ya je aikin hajji a cikin sa. Amma fi hadhihi al-ashri fa inna Allah jalla wa ala faddalaha fa ja'alaha subhanahu wa ta'ala ashran wa lam yaj'alha khamsan. Sai Allah ya ce kwanakin 10 ne, bai ce 5 ba. Inda an ce kwanakin 5 ne, to wani wata zai iya yafi wannan, wani kwanaki zai fi yafi wannan. Saboda me? Aikin hajji bai cika. Inda aka ce kwana 5 ne, to ai Arafa bai shiga ciki ba. Kamar zancen ko? To tunda Arafa bai shiga ba, to kaga ba hajji a cikinsa shi ma. Ba hajji a cikinsa. Falau kana tantahi fil hamis, inda wayannan kwanakin zai kare ne falalan nasu a kwanaki 5 min Zilhijja, na watan Zilhijja, fa kana laysa fiha hajjin, to babu hajji a cikinsa. Lakinnahu lamma maddaha rabbuna jalla wa ala wa dammanaha yawmal Arafa, da ya jawo shi ya zo ya hada shi da ranar Arafa, wa huwa yawmun azimun, ita ranar Arafa rana ce mai girma, allazi yubahi Allahu ta'ala bi ibadihi yubahi mala'ikatahu wa yanzuru Allahu ta'ala ila ibadihi wa hum bayna muta'abbidin wa da'in wa bakin wa munkasirin fil ardi fi ardi Arafat. Saboda me? A wannan ranan, rana ce mai girma, ranan da Allah yake goranta wa mala'iku bayinsa. Allah zai dubi bayinsa. A cikin bayin nasa akwai masu bauta, akwai masu addu'a, akwai masu kuka, akwai wanda sun kaskatar da kansu a farfajiyar Arafa. Duk zaka samu wani yana kuka, wani ya ɗaga hannunsa, wani yana tasbihi, wani yana salati, wani yana hailala, wani yana sallah. Kowa da irin lafazin da duk yaren duniya sun haɗu a rana. Wani da Larabci yake roƙon Allah, wani da Fulatanci. Kuma ga wai zancen ba, an nuna mun wani ba Fulatani wai shi ya je wai shi yana sauka, wai yana ce wai a nuna masa jirgin Annabi Nuhu. Kai mutane ma mutane. Wato shi dai dan uwan na Fulatani duk inda ya je sai ya taba. Wannan duk da dai mutum ne shi kazzabu makaryaci, wannan gadon kaya mana ji yana magana. To amma ka san ba a ɗaukan magana gadon kaya ai. Makaryaci ne. Ka gane ko? Ya faɗi ya ce wai wani Bafulatani yana sauka ya ga wai wata farar kasan shi duk inda halkar kan mace yake. Ka inna lillahi. Allah ka raba mu da gadon kaya. Wallahi tallahi. Wai Bafulatani yana sauka wai da ya ga wata farar farar mace, wai ke cewa wannan ne wai na Aisha. Kai. To kaga wannan ba za mu ɗauki zancensa ba. Ka gane ko? Yanzu da Allah su kam me sunansu? Su Fulani bakake ne? A cikin Fulani fa akwai wanda faransu ya fi na Larabawan ma. Musamman irin Fulani irin na su Nijar da su wane ne su Murtaniya da sauransu. Ka bai zancen ko? To yanzu da Allah akwai farar da Bafulatani bai taba gani ba. Har ya rikice wace wai wannan nina na Aisha. Kawai to kaga sai shi mutum da ya saba da ƙarya. Kai Allah ka raba mu da ƙarya. Malam wallahi kamar ba malami ba.
Sai ka ji kunya ɗaya zala, me ya kawo wannan magana? Shi duk inda ya je kai Gadon Kaya bai yi ba. Eh? Ba shi kowa ma in ya faɗa sai ya je ba da labari, ba tantancewa. Kuma ai akwai wani maganan ma da kai malami bai kamata ka faɗe shi ba. Malam, in dai Allah mutum ya har yana tafsirin Qur'ani ba shi da ladabi, kasan mutumin nan ba ƙaramin fajiri ba ne. Ka duba fa Allah da ya halicce mu, da aka zo ana maganar jima'i ne ake fa, amma da Allah ya zo ya ce aula mastumun nisa'a alhaya'u minal iman. Amma shi ba ruwansa, wannan ma ya kwaikwaye shi, Daurawa ma. Shi ma kasan duk masifan da ya ja musu ba karatu da suke yi a gaban matan nan ne. Su tara matan mutane. Kato dandan da kai ka sa matan mutane. Wai za ka ji wai ka ce wai matar ka za ta iya ta yi zindir yanzu don girman Allah wannan karatu ne? Wai matar ka za ta iya ta yi jijigir don girman Allah, to me yasa aka yi auren dama? Sai ka gaya mutane ne? Da Allah. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai dai mutum da aka ce fajiri ne, fasiki ne, to ba yadda ka iya da shi. Amma ya akwai wani abin da ya fi ƙarfin ka fito ka yi magana. Shi ya aka yi aka haife shi. Ya aka yi aka haife shi. Da Allah babansa da jatumarsa ya suka yi. Jatumar ba ta yi jidigir a gaban baban ba. Me yasa kuke wa mana abuna? Ai akwai karatun da ya kamata ka yi. Idan ka zo sai ka saya. Yadda Allah da kansa ya saya ya ce aula mastumun nisa'a. Ko kuma idan mutum ya shafi matarsa. Da Allah da aka ce shafa, akwai yanzu wani da bai fahimci me ake nufi ba. Ai duk da ke kan cika ce al'aula mastumun nisa'a, ko kuma idan mutum ya sha, mana idan ya yi jima'i da matarsa shikenan fa. Amma wan jima'in ma Allah ya kiyaye kawo ya ce shafa. To kai ai daga nan kai ka san malami, to ana buƙatar ladabi a karatu. Ba kowane abu ne za a fito a faɗe shi a cikin jama'a ba. Wannan kuma wanda sai ka bar wa 'yan tasha. Ko ba ka fahimci zancen ba? Saboda haka wayannan da kake kallon su yau a gaban ka din sun fi ka wayewa, sun fi ka bajewa. Yau zamanin intanet da wane ne wane ne, yanzu akwai abin da zaka gaya wa mutane ne? Eh? Saboda haka ya kamata malamai su zamanto masu tarbiyya wajen karantarwa. An bayan zancen ko? To saboda haka ita wannan kwanaki 10 Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumtansa. Ummu Salma tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu tis'a zilhijja. Manzo Allah ya kasance yana azumtan kwana 9 na watan Zilhijja. Wa yawmal ashura'a, yana kuma azumin ranan ashura'a. An fahimci zancen? To saboda haka ba wai kwanaki ne na kasala ba, kwanaki ne na ibada. An fahimci zancen ko? Yanzu misali, to tunda aka ce wannan ranakun Allah ya fi so a yi alheri, Allah ya fi so ya yi bauta, Allah ya yi so a yi kaza, to shikenan kai kawai sai ka je ka kwanta kai bacci. To manzon Allah in watan ya kama, to yana ɗaukan azumi hatta kwana 9 nan duk yana yi, sai dai ranan da ya yi a shekaran da ya yi hajjil wada'i, to wannan bai yi azumi ranan arafan ba. An bayyana zancen ko? Amma a ranan ma ɗin mutane sun samu saɓani. Wasu suka ce a manzon Allah yana azumi, wasu suka ce a'a manzon Allah bai yi azumi. Sai wata baiwar Allah, sunan wani karatun da muke yi a shafin Sarki Zaki, Raba Gaddama. Ka bai zancen? To sai ya ce to bari in yi raba gaddama. Sai ta je ta taso nono, sai ta kawo Muhammadu Rasulullahi.
Manzon Allah yana saye akan rakuminsa ga rana. Ya ce Rasulullahi, wannan nonon zai yi amfani saboda ya ce ƙwarai kuwa. Sai manzon Allah ya karɓa ya sha, duniya yana kallonsa. Sai aka tabbatar cewa lalle fa manzon Allah bai ya azumi. An bai zancen ko? Amma malamai sun yi saɓani, suka ce ba haramun ba ne mutum ya yi azumi a ranar Arafa ga mai aikin hajjin ma. An fahimci zancen? A'a, dalilin da ya sa aka ce bai kamata ba, akwai ibadun da aka fi so mai aikin hajji ya yi su, ya yi ibtihal, ya yi ta addu'a, ya yi ta roko. An fahimta ko? To kar idan ka yi azumi kaga za ka je ka nemi ka zauna, ka nemi inuwa, gaba ɗaya ka galabaita. To ba za ka iya ka yi wayannan abubuwan da ake so ka yi din ba, shi yasa dan kar ya rage maka ƙarfi. To aka shi yasa ba a so mutum ya ɗauki azumi. Ibn Umar yana cewa na yi aikin hajji tare da manzon Allah, bai yi azumi ba a ranar Arafa. Na yi tare da Saidina Abubakar, bai yi ba. Na yi tare da Saidina Umaru, bai yi ba. Ya ce ni ma ba zan yi ba, kuma ba zan umarci wani ya yi ba, kuma ba zan hana mai yi ba. Ka ji adalci. Sha sa malam, in kana neman sinannen mutum ba kamar ɗan izala. Wallahi tallahi, shi kawai fa wai duk abin da bai yi masa ba, wai shi kenan kai kafiri ne, kai mushriki ne. Kuma su sahabbai, ka ji da yanzu abin da ya faɗa fa, ya ce ni ba zan yi umarni ba, kuma ba zan hana mai yi ba, tare da cewa annabi bai yi ba. Amma yanzu inda ɗan izala ne yanzu ya same ka kana azumi Arfa, zai ce ka kafurta. Kan Allah ya tsine wa mutumin banza. Wallahi tallahi. To addini na babanka ne ko na gidanku ne? Yanzu fa a sallan idi, an zo sallan idi, wani ya zo ya yi kabbara zai yi nafila. Sauri mutum ya tashi ya zo wajen Sayyidina Ali, ya ce ya Imam Ali, tun kuna zaune kuna raye ana kawo abin da ba shi ba, ana aikata bidi'a. Ya ce yaya? Ya ce ga wani yana sallah a filin idi wanda manzon Allah bai yi ba. Sai na Ali ya harare shi. Kasan shi harare namijin duniya, kawai in ya kalle ka kai kasan sai sigar jikinka ta tashi. Da ya harare shi sai ya tafi ya bar shi. Sai can da ya gama sallarsa, ka gane ko, sai ya kira shi, sai ya zo ya ce wane? Ya ce eh, wannan filin idi da muka zo nafila muka zo yi, saboda haka ba a yin nafila a nan. Idan ka zo ka yi tasbihi, ka yi istighfari, ka yi salatu, hatta liman ya zo a yi sallah a tafi. Ya ce Imam Ali, ban sani ba ne. Ka fahimci zancen ko? Sai ya kira wancan ɗan iyayi. Ka fahimci zancen ko? Ya ce kai kuma zo. Ya ce yanzu kai kuma kana so ne ka sani cikin bala'i? Kana so ne ka sani cikin ara'aital lazi yanha abdan iza sallah? Yanzu bawa yana sallah a gaban Ubangiji, kana so in je in ture shi in hana shi sallah? Allah ya sa suna na cikin masu hana sallah. Da Allah, wane karatu kuka ɗauka a nan? Ita wannan sallan fa bata da asali ba, ko baka fahimta ba? Wannan sallan fa bid'a ce ba. An fahimci karatu? Amma gashi Sayyidina Ali bai zo ya ce kai ka bar sallan nan ba. Saboda me? Sallan wa ake yi wa? Allah ake yi wa. Ka fahimci zancen ko? Kuma wannan sallan bid'a ce, annabi bai san da ita ba, Allah bai san da ita ba. Amma na sai da ya bar shi ya gama sallarsa, sannan ya ce masa wane e filin idi ba a sallan nafila. Ya yi masa nasi, ya ce na gode. Amma mai dangalallen wando ta ce a kawo salati 10 ga manzala, ta haramu ne, bidiya ne, Allah kai kafiri ne. Haba da Allah, haba da Allah, da Allah ka saurara mana. Ka duba ka gama gabatan bayan da suke yi. Komai kai a wajenka kafirci ne, kawai dan kana so ka kashe mutum. Saboda haka Mun sinci kanmu a wani lokaci. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumtan kwanaki taran nan na Zulhijja. Asali ma dai kwana 10 duka yana azumtan su. Taran ba shine Arafa ba? Ranan 10 ba shine ranan sallan ba? Ranan sallan ma ai akwai nisfu siyam. Ka gane ko? Akwai nisful nahar, azumin tsakiyar rana. Ma'ana za a ranar zaka kama bakinka ka ɗauki azumi har aje sallah da kai. In kai tuzuru ne irin su wane, sai ka nemi dabino tun a filin kasuwa, a filin sallah. Musa yawa kawai zance ko? Sai ka ci abinka sai ka tafi gida. Ka gane ko? Amma ba a ce tuzuru kar ya yanka ba fa. Shi yanka wato samun dama ne. Haba shi ma haka ne? Haba da Allah. Kai su ya akwai sa'idawa wallahi dalla. Wala ya wai shi mutum ba zai yanka ba sai ya yi aure. A wannan al'ada ce, ba wai shari'a ba ne. Shi yanka dama ne, aikin hajji dama ne. Ita aikin hajjin kanta, ka gane ko? Ko kana yaro za ka je ka yi in ka samu dama. Ai akwai yara masu kuɗi, ka gane ko? Mutum ko bai balaga ba zai yi aikin hajji, amma an fi so in ya balaga, in yana da dama ya maimaita. Amma in ya ma balaga ya je ya yi, to shikenan magana ya kare. Wai dan bai yi aure ba, to ba za a ce bai karbo ba. Kawai dai shi dai wanda ba yi da aure rabin ibada ne. Ai Allah ya kiyaye mu da su dan Taimiyya. Wala dan Taimiyya ba har ya mutu bai yi aure ba. Wallahi tala. Ah, to Nasiru shi ya mutu ne? Ai shi yana nan. Ka fahimci zancen ko? Amma shi wannan fa har ya mutu ya gama shekarunsa na duniya kaf, rabin ibada yake yi. Amma yanzu zancen ko? To filin raba gaddama kuma gobe za ta dawo. Ina ni wallahi ban taba gani ba. Eh, shi to a duk tafiya guda dan iza da dan gungu yana izala ne, ba musulmin kirki ba ne dama. To a izala ne fa ya dawo. Shi kan ba zani ne ta tadda da muje ba, zani ne ta tadda muje ba musulmi daga izala ne ya tsallake ya dawo, ya tsallake ya dawo dan tasi ne. Kaga wannan kam ai ƙarshen lalaci ya kai lalaci. Yanzu jiya gobe ba suka ce ba su yarda da hadisi ba, to gobe zan ballo musu aiki a Sarki Zaki. Malam yawo, a'a, tunda yanzu kai da Qur'aniyun ne dan da si ne, to ina su Allah ya ce ai azar la'asar, a'a to ya za a yi? A'a, ni ba na tafiya wannan ɓangaren. Ai shi yasa raba gaddama ta da gigita mutane. A jira gobe. Wai ita Qur'anin tukun ka zo ka tabbatar mana daga Allah yake. Ka zo ka tabbatar mana Qur'anin daga Allah yake. Ko ba haka? Wa ya ce maka Qur'ani Qur'ani ne? An bayan zance ko? Qur'anin nan ma a manzon Allah ne kawai ya kirkiro ta ya faɗe ta. Ina ka sani? Ka bayan zance ko? Qur'anin idan ka shigo ita ma din sai Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Sace kutiba alaikum siyam kama kutiba lil ladzina min qablikum tattaqun ayyaman ma'dudan. Hal ya ce hal azu a ce shahru ramadana allazi unzila fihi alqur'anu. Kaga a nan ayan Allah ya ce an saukar da Qur'ani ne a watan Ramadana. Kamar zan ce ko? Anan kuma inna anzalna ce Allah inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, an saukar da Qur'ani ne a daren Lailatul Qadr. A wani ma ayan inna anzalnahu fi lailatul mubaraka. Wace ce lailatul mubaraka? Ka gane ko? Sannan kuma ayoyin nan an saukarwa manzon Allah ne gwargwadon shekaru 23. To yanzu mu muna so ma ka zo ka tabbatar mana tukunnan Qur'ani nan ma a'a ya aka yi ya zama na Allah ne tukun.
Wani dalili zaka ba mu mu yadda wannan Qur'anin min indillahi, a wajen Allah, daga wajen Allah aka karbo shi? Qur'ani nan ba sauko da shi aka yi ba jumlatar wahidatan a rubuce a cikin takarda. Ba haka aka saukar da Qur'ani ba. Ba ma ayan ba tukunnan. Ba Jibrilu ne aka ce ya kawo ba, ba shi ma cewa aka yi ba. Ko ba haka ba ne? Kuma Qur'ani nan dukkansa daga bakin mai bakin da hadisin ya fito, a wannan bakin ne Qur'anin mata fito. Shi annabi ne ya mayyaze maka, ya ce maka wannan ɗin Qur'ani ne, amma daga bakinsa ne ya fita. Sannan kuma ita Qur'anin kanta har yanzu aga ce ai nazala bihi ruhul amin, Jibril ne yake a to ai a wani guri Allah ya ce wa innaka latlaqal qur'anu min ladun hakimin alim. An kawar da Jibrilu ma. Sannan ka sake dawowa, wai shin tukunan ita Qur'anin ai ba wai a rubuce kamar a lauhul mahfuzu kawai a jikin allo aka saukar da shi ba. Bale a ce su wane da wane suna nan aka saukar da Qur'anin, aka ce wannan gashi nan ga lauhu ɗin. Kai ba ma lauhu ma tukunan, babu ma Qur'ani izu 60 a zamanin manzon Allah. Su wayannan sahabban da suka ce hadisi mun ji daga manzon Allah, manzon Allah ya faɗa, wane ya karbo, su a wajensu ne aka karbo Qur'anin. Suka ce wannan Qur'ani ne, wannan Qur'ani ne, aka zo aka ce wannan suratul Bakara, aka ce wannan Ali Imran, aka ce wannan Nisa'i, surat Nisa'i, wannan aka ce duk su suka yi. To mu ba mu yadda ba kai in muka zo wannan ɓangaren Qur'ani ma ba na manzon Allah ba ne, na sahabbai ne. Kuma za ku gaya mana in Qur'ani nan haka ne, wacce ce farkon aya? Qur'ani wani aya ce ta fara sauka? In ka ce mun ikra, zace ka ci gidanku. Wa ya gaya maka ikra din ita ce farkon aya? Kamar zancen ko? Masu suka aikin banza ne ba. Shi inda zaka gane ma ba shi da fahimta, wawa ne. Shi fa yana da maganan kansa fa. Shi fa zai iya ya ba da reference. Ka ji ko? Da aka tambaye shi wani bidiyo sa nake gani, to ina aka samu rako'in sallah? Ya ce wai inna salata, inna salata na cikin Alkur'ani guda 17 shine rako'i guda 17. Da Allah, da Allah, yanzu ka mai da mu dabba. Yanzu wannan ba Kur'ani ne ya faɗa ba, shine fa ya kirkira ya faɗa ba. Ra'ayin kansa ne fa ya faɗa ba. Irin wannan yanzu na tara ya kai kusan 10 karatunsa ne. To da Allah, kai ma za ka iya ka faɗa, balle kuma annabi sallallahu Muhammadu Rasulullahi. To wai shin yanzu jiya fa aka tambayi, ina ji shi ma a Alkibla FM, wani ɗan tasirin aka ce masa to ya gaya mana sallolin a cikin Alkur'ani. Ya ce a yanzu ai ba shi da lokaci, waye kaza kaza. Ya ce to ka gaya mana magariba kawai. Ya ce yanzu ba lokaci, shi yanzu in zai kawo maganan sallah sai ya hada ayan nan da ayan can da waye da kaza da kaza da kaza. Ko ba kawai zan ce ba. Yanzu da Allah kana malami a tambaye ka sallah ka ce wai a sa maka wani lokaci. Sallah. Wai wani wai sunansa BM sallah ba a tambaye ka kana malami. Ai tun daga nan an samu abu nan. Ka gane ko? To duk girarka sallan nan yanzu in tasi ne zai yi sallah, ta ya zai yi sallah? In ma ka ce wannan azhar ne, ina ne azhar din? In ka ce la'asar, ina ne la'asar din? In ka ce magariba, ina ne magariba din? In ka ce isha'i, ina ne isha'i din? In ka ce asubahi, ina ne asubahi din? Yaushe aka ce maka kayi wa azhar din huɗu, la'asar huɗu, magariba uku? Ya ikama kiran sallah babu, ba ikama. Sinan mutane ne ba. To ni ban taba ɗaukan su musulmai ba. A to mutum baka da sallah, baka da azumi, in ba duk aikin da za a ɗauko a baje, wallahi tallahi ɗan tasini ɗan kallo zai zama. In ka je hajji baka sanya za ka yi ba. Yanzu sallan nan kawai ban kaura mutum ra'ayi. Yanzu in ka tambayi wani ɗan tasini da aka tambaye shi, shi ma Alkibla FM da jiya na yi sabin nashi, da aka ce to a ina rokokin sallah yake, Sai ya ɗauko fa alhamdulillahi fadiri, sai ya ɗauko wai masana wa sulasa wa ruba'a yazidu fi alkila, sai wai shine adadin rakoyi. Ana magana daban fa. Ana magana mala'iku ba. Wai shi wai wannan wai shine wai ya yi ijtihadi, wai shine wai sallah uku huɗu, masna wa sulasa wa ruba'a. To masna shine sallan asubahi, wa sulasa shine magariba, wa ruba shine azan. Yanzu wannan ba dakiki ba ne, wannan yanzu ka cipko shi zai kai labari. Mutumin banza makaryaci. Allah yana magana akan halittu, halittarsa mala'ika, ka ɗauko ka raba shi da sallah. Ba maganar sallah kwata-kwata a gurin fa. Yanzu wannan kawai fa ya kirkiro maganar fa a kwakwalwarsa ce ba. Ina karatu? Wannan karatu ne yanzu? Yanzu kawai ka ɗauko wannan ka ce kaza da kaza da kaza, masana wasu lasa wa ruba, ka ce wai shine rakokinsa. Ya ki yadda da hadisi, shi ma ya kirkiro nasa. Akwai tambaya da aka yi wa masu suka ba, babu shi, babu maganar nan a Kur'ani kwata-kwata. Shi da kansa ya zauna ya kirkira ya ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Aka ce to ya za a yi maganan? Maganan idan ka bata a sallah, to wai dama in ka yi laifi an ce ka yi istighfari, in ka yi kaza ka yi istighfari, to saboda aka sallama in ka bata istighfari za ka yi. To yanzu wannan fa shi ne ya faɗa fa, ba Allah ne ya faɗi hakan ba fa. Kuma ba kowane hukunci ba ne fa a cikin Kur'ani ma in ka yi shi hukuncinsa istighfari. Ba akwai hukunci ba wanda idan aka ce aje ai musu bulala, ba daga Kur'ani ya zo ba, ba laifi suka yi ba. Azaniyatu wazani fajlidu, istighfari ne za a yi wajen bulala 100 aka ce ai musu. Asariku wasarikatu ba laifi aka yi ba. Me Allah ya ce? Fakta wa aidiyaku ba, ku yanke hannayensu. In sun yi istighfari zai karbu? Dakikai ne, ni shi yasa ban taba kula su ba. Amma yanzu tunda sun fara shiga gonar mu, dole mun take su. Ba wani nisa ba, wannan duk kun fade. Shi yasa nake gaya maka ba, yanzu nuna mun a garin nan ɗan tasi ne. A mutane abin da mutane suka a yanzu sun yi gidan TV, a shi wannan ne yayi makaranta, so what, su nawa ne duka? Dan tasi ne fa tun da aka yi jana'izan waye Marwan nan, Muhammadu Marwa, ba magana ya kare ba. Eh? Saboda haka wayan nan duka ba wanda zai, ba inda zai je. Mutumin da bai san yadda zai yi sarki ba, mutumin da bai san yadda zai yi alwala ba, mutumin da bai san yadda zai yi sallama. Yanzu in ma ya tashi mai yadda raka'a uku ne, in ya tashi zai yi raka'a uku a magariba, ya zai yi shi? Ka gane ko? An tambaye shi, to yanzu in an musu sukan an tambaye shi, yanzu idan aka tashi raka'a me za a fara karantawa? Ya ce za a karanta fatiya. To uban wa ya gaya masa karanta fatiya? A'a, ba su yadda ai su ba magana ba ikama, babu kiran sallah, ba ikama, balle kabbara. To a ina ne Allah ya ce a yi kabbara? Kaga dai yanzu ruku'u da sujada za su ɗauki warka umma arrakina. Ka gane ya to ya akwai inda Allah ya ce ne aya kabar? Ai babu. Sannan ba ma wannan ba, yanzu in an je sujada din ba so biyu ake yi ba a kowane raka. To duk Qur'ani ina Allah ya ce ayi sujada so biyu? Amma dai ka ɗauko ma dai wasjud waqtarib. Ka gane ko? To akwai sujadan. To amma a raka'a nan a kowane raka'a ruku'u ɗaya ne, amma ai sujada biyu ne a kowane raka'a. To ɗan tasi ne ya zai yi? Kai in kana neman mashirimaci a duniya wanda ba shi da alkibla, ka gane ko? Tababbe, in kana neman ɗan tasi ne an gama. Shi yasa ba wanda ya taba kula su ma su je duk su yi abu ni ba su taba shiga gabana ba, saboda ni na san kawai inda ka san haba an mansuran haka suke.
To me zai tansi ne, me zai gaya maka a ibada? In an zo azumi, tunda Allah ya ce kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, sai Allah ya ce ayyaman ma'dudat. To kwana nawa zaka yi kai dan tasi ne kana azumi? Kwana ɗaya zaka yi? Kwana biyu zaka yi? Eh? Bai san kwanaki nawa zai yi ba. Kama zan ko? Idan ka zo zakka, to zakkan yaushe za a cire? Me adadin da zaka cire? Ka fahimci zancen ko? Idan ka zakkan, shin zakkan dabbobi za a cire, na noma za a cire, farin kuɗi za a cire? Duk bai sani ba. Duk bai sani ba. Shi yasa yanzu ni wannan duk ba shi ne program dina ba. A'a, ni ina so ma ka zo ka tabbatar min ya zan yi in yadda Qur'ani daga Allah. Eh, ka zo ka gaya mu ya za a yi Qur'anin nan ka tabbatar mana shi daga Allah ne yake. Yawwa, sannan ne tukunnan ka kai ma mu yi mukabala da kai. Eh, sai ku ko musussukan ko ma wane ne ma. Ai in musussuka zai zo haka za mu musussuka shi. Wala haka za mu musussuka shi. Dan bai isa ba ya gaya mana in ban da imani ba abin da zai sa ka yadda Qur'ani daga Allah ne, imani ne kadai. Shi yasa Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. La raiba fihi. Hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum. Zalikal kitab. Kawai ba kokonto daga Allah ne. Me zai yadda yanzu? Kawai imani ne. Ashe akwai wanda suka yi kokonto ba su yadda Qur'ani daga Allah ba. Dan ba sauko da shi aka yi lokaci ɗaya ba. Ba wani allo aka ɗauko katoto a rubuce aka ce mala'iku dubbai suka roko shi, mutanen Makka suka gani aka ce wannan shine Qur'ani ba. Ba kamar yadda Annabi Musa ya je aka ba shi alluna na ba haka ba ne. Kuma lokacin da ya zo ya ce mala'ika yana zuwa masa din, ba wanda yake kallon mala'ikan. Shine zai ce mala'ika ya zo min ya saukar min da Alkur'ani. Ko ba haka ba ne? Farkon da aka zo masa da ya je ya dawo daga kogo, da Jibrilu ya zo ya kama shi ya jawo shi a jikinsa ya ce masa ikra, ya ce ma ana biqari. Ya zo gida yana zammiluni zammiluni. Ya ce na ga wani abu. Wace ke Nana Aisha, Nana Khadija ta ce kana ganin shi? Ce ina ganin shi. Ya ce to ka saya. Sai ta cire dan kwalinta ta dan yaye jikinta. Sai ya ce kana ganin shi? Ce ba na ganin sa. Nana Khadija tana kallon Jibrilu a lokaci? Ba ta ganin shi. Shi ne yake kallo, shi ne za a kawo masa Kur'ani, shi ne zai ce an saukar min da aya kaza. To saboda ka kaga wannan Kur'anin ma in ka ce duk maganganun manzan Allah ne ya zauna. Dukkan maganganun manzan Allah ne, ba wani a duniya da zai zo ya ce maka eh wannan Kur'ani ne, sai dai imani. Ka fahimci zancen ko? To saboda haka in Allah ya yarda gobe akwai bayani. Eh, to mun dawo aiko lokaci yayi ba? To alhamdulillah. Abin da yake gabanmu shine a gurguje, duk wanda ya san zai yi yanka, to kuma ana so ya riƙe farashinsa da gashinsa da duk wani abin da zai fita daga jikinsa, wanda yana da niyan zai yi yankan layya, banda tuzurai. Ka fahimci zancen ko? Yawa. Ka fahimci zancen ko? To yanzu yaushe ne za a fara azumi? A watan zai kama. Da zo an ce ai ranar Laraba ne ko mutawakkil? Eh. Eh? Laraba ne farko kenan ko? To yanzu duk abin da mutum zai yi, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, to ya zama to ka gama shi. Talatan nan magariba yana faɗuwa, to hukunci ya kama ka. Kafin nan ka samu ka yanke farashenka, ka yi aski, gemu, ko ma ina ne ka gyara. Ka gane ko? So kuma ko da a yanzu kana tunanin kai ba ka da rago, to ka yanke dai ka zauna kan shiri, saboda baka san abin da Allah zai yi maka ba. Ka fahimci zancen ko? La yayi asumin rahama min rauhi. Yawa, kada mutum ya fidda aha, la tagnatu min rahmatillah, kada ku fidda samai daga rahamar Ubangiji.
Saboda haka ka gyara ka zauna a ciki, ko da kai tuzurun ne, wataƙila Allah ya jeho maka wani ya ce ga rago. Ka gane? To yanzu kana shirye rago ya zo, kaga sai ka yanka shi. To wannan shi ma yana daga cikin wannan din. Kuma azumin nan kowa ya shirya, kwana 10 ce, kwana 9 a jere, rana ta 10 in an je an dawo daga sallah shikenan sai ka nemi abin da ka yanka ka yi buɗe baki da shi. Kuma darrukan nan a raya shi fiye da yadda ake raya daren 10 na ƙarshe na wata Ramadana. An bayan zancen ko? Ranakun kuma haka, wani yanzu tun da ya ajiye Kur'ani a watan Ramadan bai sake tun karo shi ba. To yanzu ka ɗauko Kur'anin ka ka goge shi a kwanaki 10 nan, abin da ya samu ka karanta. In ma Kur'ani uku ne ko uku ne ko biyar ne ko 10 ne ko ma nawa zaka karanta ka karanta. Sannan kuma istighfari, salatin annabi, hailala a yawaita shi, sannan kuma sai a cusa bukatu. Ai hikima ce. Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka yassare mana, Allah ka fattaha mana sharri bala'i mu gani mugun ji, Allah ka raba mu da shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.